Kai da wace ce a waje, sannu da aiki. Yanzu kenan ma harkar taka ta koma kenan da mata 'yan bariki, kuma har su biyo ka har cikin gida don tsabar rashin mutunci da walakanci.
Sana'a ce ta kawo gida aka samu mata kuntau.
Ta ce ita wallahi ya mata nisa. Sai na ce to a Ɗorayi akwai ɗaki ɗaya. Ta ce ita nan ba za ta zauna da Yarabawa ba, ba ta zauna da
To wani irin mu'amala ce da ita da kai har za ta biyo ka ta rasa, ba za ta jira ka a can inda kake sana'a, kake harkar ka ba, sai ta biyo ka har gidanka, gidan ma ba ƙofar gida ba, har sauran ƙofar gida da make kuna magana. Ina fa jin me suke ga maka, duk wani abu da suke faɗe ina laɓa, ina ji a kunne na. Eh, ko da ba na ganin tana maka magana da kisisi na da iya yi.
Ni kina ba ni mamaki Jummai. Ya mutumin da yake mu'amalar dillancin gidaje, in ƙarya nake miki ma je ki Ɗorayi gurin Hamisu Gugu ki tambaye shi, shine uban gidanmu masu da gidaje.
To tai an yi tambaya nake, ta yaya aka ta san gidanka? Idan ma ba komai, ta yaya aka ta san gidanka?
Na ce miki gida aka samu mata kuntau. Ta ce ya mata tsada. Shi ne nake ta Ɗorayi kusa da Alhaji Hamisu Gugu.
Ba za ka yadda ba sai ran da ta kuma zuwa da kai har suna tara muku jama'a unguwan nan, wallahi na so ɗin ku buwan bala'i da rashin mutunci kuma a gani wallahi.
Ni a wanda ya nan ga gane wannan. Ki wajen mai ki hau ba ki ba sai ki wuri da mai. Jummai, Jummai da waje na kenan. Jummai, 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 Jummai 'yar makaranta. Na dawo na zauna can kuma sai ga Jummai ta kamo hannuna, na kamo hannunta, muna tafiyar gwauron giwa, muna takawa ɗai ɗai ɗai.
Aka fara bani dariya wallahi.
Ai kin san shi hankuli. Ai ƙanina ne.
Awo, ai ban sani ba ne.
Ai ƙanina ne. Kin san shi ba haɗe yake ba ne. Kin san a Iraki aka haife shi, Iraki.
To shikenan naji. A gaskiya ka kiyaye.
Mu je baki.
Kaga na fara girma, na ga yarinya ce ya karama, na ji muryanta na yan yara ne, kar ka je ka auro ta ka zo ka a dinga taka ni a gidan nan san ranka.
Ki da Allah mun taji mai haba. Mu je baki labarin Haruna Uji.
To.
Kai kana da.